Yana murmushi. Baba ya ce, "Kai ɗan iska ne ko?" Dariya Imam Malik ya yi sosai har haƙoransa suka fito. Da hannun damar shi ya riƙe Safina a jikin shi sosai sannan ya tada motar yana cewa, "Sai ka taho." Da sauri Baba ya fita ya ja motar shi. Lokacin Imam Malik ya yi nisa sosai. Suna tafiya har yanzu babu wanda ya yi magana. Sai Imam Malik da yake yawan waya. Lokaci-lokaci kuma ya kalli Safina ya yi murmushi. Ita kuwa ta kasa gane mai yasa yake mata haka. Kuma da ta zo za ta yi magana sai kawai ya ce yi haƙuri. Ya hana ta magana. Har suka kai Abuja Imam Malik yana rungume da Safina a jikin shi. Baba da ke bin bayansu ganin sun yi ma unguwar kakansu Safina tsinke ya fara al'ajabi. Bai gama tunanin lamarin Imam Malik ba sai da ya ga ya yi ma gidan tsinke. Baba ya fara hon ɓiit, Imam Malik ya kalle shi ta cikin madubi ya yi murmushi. Imam Malik yana isowa bakin gate ɗin gidan ya yi hon. Da sauri aka buɗe mashi gate ya shige. Yana shiga Baba ya shiga shi ma. Fakin ya yi a wurin da aka tanada don ajiye motoci. Sannan ya fito. Inda Safina take ya zagaya ya buɗe ya fiddo ta. Yana riƙe da Safina har yanzu da hannu ɗaya. Bayan motar shi ya buɗe sannan ya fiddo wata robar Maltina ya miƙa mata tare da cewa sha mu je. Shi kuma a daidai lokacin da yake zare safar hannunsa, yana kallon Baba yana dariya. Safina tana fara sha ta miƙa ma Imam Malik tare da cewa amshi ba na sha babu daɗi. Amsa ya yi ba tare da ya kalle ta ba ya shanye ya wurgar da robar. Ya ja hannunta suka yi ciki. Baba ya bi bayansa yana cewa wai kai uwar waye ya san ka a gidan nan ne? Safina ta kalli Imam Malik tana kuka ta ce baka ji babana yana magana ba? Zaro mata idanuwa ya yi tare da cewa idan kika sake kallo na sai na ƙwaƙule maki idanuwa. Safina ta ja ta yi tsaye, tana juyawa tana kallon Baba. Sai kuma ta kalli Imam Malik. Murmushi ya tare da cewa tsoro kike ji? Murmushi ya tare da cewa yi haƙuri na bari wasa nake maki. Wani za a ƙwaƙule wa idanuwa? A daidai lokacin da Baba ya iso wurin ya ɗaga hannu da niyyar marin Imam Malik. Wani irin kallo Imam Malik ya yi mashi tare da nuna shi da hannu amma bai yi magana ba. Baba ya ce Safina zo. Imam Malik ya ce idan ka sake kiran sunanta sai na yanke maka harshe. Tsohon banza marar mutunci marar adalci marar rabo. Wani irin mari Safina ta kai wa Imam Malik tare da cewa kai ashe ba ka da mutunci babana kake ce wa tsohon banza. Wani irin mari Imam Malik ya kai wa Safina har sai da ta ɗauke wuta. Ya ƙara fizgo ta ya sake gara mata ya dirza mata mari. Wani gagararren mari sannan ya matse mata kai da bango ya ce ba ki san arziki ba, ban da ni yanzu da kina lahira. Ina kyautata maki ba ki gani. Har ni ne za ki mara? To bari in je in faɗa maki ni mace ko kallon banza ba ta isa ta yi min ba. Amma tun da kika mare ni yau ba sai gobe ba sai na datse miki hannu. Da sauri Safina ta kalli hannunta a daidai lokacin da Raliya ta fito tana cewa waye ya taɓa Safinar kuma? Baba ya saki baki tare da cewa 'yar Rali me kika zo yi a nan gidan kuma? Murmushi ta yi tare da juyi ta ce za ka sha ruwan sanyi ne? Tana maganar tana ɗaga mashi gira. Kallon Imam Malik ta yi tare da cewa kai kuma mai yasa ka dake ta? Tana maganar tana shegantaka. Baba bai gama tsinke lamarinsa ba sai da ya ga Malam Nuhu ya bayyana. Ƙanƙance idanuwa Baba ya yi tare da cewa Malam Nuhu, ya aka yi? Dadin su Sadiq da Umar ƙanin Dadi, Dadi ne ya ce ma Imam Malik me yasa ka dake ta? Cikin ɓacin rai Imam Malik ya ce Dadi wallahi yarinyar nan ta raina min wayo. Dadi ya ce amma me na faɗa game da ita? Cikin tsananin ɓacin rai Imam Malik ya ce Dadi mari na ta yi fa. A daidai lokacin da hawaye ya zubo mashi daga idon shi. Ita dai Safina bin su ta yi da kallo Dadi ne ya ja hannunta. Raliya ta ce sorry Safina na. Dadi ya kalli Imam Malik tare da ce mashi ya za a yi yanzu? Inda Safina take ya kalla ya harare ta tare da cewa mu shiga ciki. Safina ƙwacewa ta yi daga hannun Dadi ta koma wurin Imam Malik don ba ta yarda da kowa ba har yanzu. Tana zuwa kusa da shi ta kalle shi tana kuka. Kallon ta ya yi cikin tausaya mata sannan ya jawo ta jikin shi suka shiga ciki. Suna shiga cikin falon taron mutane babu adadi. Sojoji ne masu sa firgici kowa ya samu wuri ya zauna. Baba ya samu wuri ya zauna Safina tana kusa da Imam Malik. Ta shige mashi kamar za ta koma cikin jikin shi. Wurin ya yi shiru ɗif kamar babu mutane a ciki. Daga ciki tsohon ya fito cikin isa kana ganin shi ka ga tsohon daraja ma'abocin addini. Zama ya saman kujera sannan ya kalli Imam Malik ya ce Imamu zo nan. Miƙewa Imam Malik ya yi tare da kama Safina ya miƙar da ita suka matsa kusa da shi. Kaka wannan ita ce Safina. Murmushi ya yi tare da cewa alhamdulillahi Raliya zo nan. 'Yar Rali ta matsa kusa da shi tana kuka. Gyara tabarau ɗin idon shi sannan ya ce don Allah ku saurara mani. Kusa da shi Raliya ta matsa ta ɗora kanta saman ƙafar shi tana kuka. Jawo Safina ta yi kusa da kaka ta ɗora mata kanta a saman cinyar shi.
Kamar yadda ta yi. Hannun shi ya ɗora saman kansu dukansu yana shafawa. Imam Malik ya kalli Safina ya yi murmushi a daidai lokacin da yake goge hawayen idon shi. Baba ya ce, Malam Nuhu, wai ya aka yi haka ne? Gyaran murya Kaka ya yi tare da cewa, Imam, muna sauraron ka. Murmushi Raliya ta yi tare da ɗago kanta ta ce, ai ba Imam Malik za ku tambaya ba, ni za ka tambaya. Gyara zamanta ta yi tare da cewa, kowa ya saurara. Dadi ne ya kalli Imam Malik tare da cewa, Imam, ka taho da kaset ɗin ne? Ya ce, i Dadi. Kaka ya ce, yauwa, kunna mana mu gani. Imam Malik ne ya miƙe ya matsa kusa da TV stand ya ɗan duƙa daidai DVD ya soka kaset ɗin yayin da hankalin kowa na falon ya koma wurin. Maman Safina ta bayyana ne a jikin hoton, kallo ya fara haka. Sai kuma hoton Raliya, Raliya ce take kuka sosai kamar za ta mutu saboda kuka. Maman Safina ce take goge hawayen idonta sannan tana ba wa Raliya haƙuri. Cikin kuka Raliya ta riƙe hannun Maman Safina tana cewa, ki rufa min asiri Yaya, don Allah ki riƙe min abin da yake cikin cikina idan Allah ya sauke ni lafiya. Cikin kuka Maman Safina ta ce, Hafsa, mai yasa? Cikin kuka Raliya ta ce, yanzu zan faɗa miki dalili. Sunan Raliya Hafsa, da ta auri Baba ta mayar da shi Raliya. Hafsa wato 'yar Rali. Ta ce, kin ga mai gida baya lafiya, wato mijinta, kuma kowa ya sa ido a kan cikina. Kowa nema na yake ya kashe ni saboda shi bai taɓa haihuwa ba, kuma kowa tarin dukiyar da ya tara yake mawa. Sai a kaina Allah ya ba shi rabo, kuma na yi shawara da shi ya ce in gudu in je in ɓoye. Idan Allah ya sauke ni lafiya in ba da ɗan ko ɗiyar a ɓoye min har ya samu sauƙi. Yaya, ki taimaka min don girman Allah, idan na haihu sai ki ajiye min abin da na samu. Cikin kuka wanda ake ganin ita ce Maman Safina ta fashe da kuka tare da cewa, ni kam Hafsat kin sa ni a tsaka mai wuya. Ki rufa min asiri, amma idan namiji kika samu zan riƙe maki, idan ta mace ce gaskiya ba zan riƙe ba saboda ba ya son 'ya'ya mata. Kin ga kwanan nan na haifi 'ya mace amma ba ta zo da rai ba, ba ki ga yanda ya yi ba. Cikin kuka Raliya ta ce, ki rufa min asiri, ranar naka sai naka, ranar dole ma sai naka. Cikin kuka ta ce, to Allah ya sa namiji za ki haifa, amma idan rayuwa ta kasance a kaina fa, ma'ana na mutu. Murmushi Raliya ta yi tare da cewa, ba ma za ki mutu ba insha Allah. Wannan hoton da nasa ake mana saboda rayuwa. Idan ni ce na mutu wannan ne shaidar da za ki nuna wa baban abin da zan haifa. Kuma ke ma don idan gaba mijinki bai yarda ba wannan hoton shi ne shaidar da zan nuna ma kowa ya gani. Murmushi marigayiya wato Maman Safina ta da ta yi, Raliya ta ce, to mu je wurin wata ƙawata, ita za ta sa maki abin da za a gani kamar ciki. Hoto ya ɗauke, ma'ana ya ƙare. Malam Nuhu ya ɗora, kamar haka bayan ita Allah ya ji ƙanta ta zo ta same ni ta yi min bayani, tare da roƙona alfarma in rufa mata asiri in bar 'yar uwarta ta zauna a gidana, kuma ta yi min bayani na gamsu sosai. Ga mai ɗakina nan, kallo ya koma wurin matar Malam Nuhu. Ta ce haka aka yi. Daren da ta fara jin naƙuda ta faɗa min, daga ni har mai gida mun shiga damuwa, don yadda za mu shiga gidan Usman mu kai mashi wannan abin da za a haifa. Mai gida wato Malam Nuhu shi ne ya ja shi suka yi tafiya. Ni kuma ina tare da ita tana haihuwa na nannaɗe jariri da kuma uwa, kuma na sa tsumma na kwashe jinin kaf na goya Safina ga ta nan muka tafi. Lokacin da na je da ita tsohuwa wato Inna tana bayi, na shiga da sauri na ajiye uwa a ƙasa, na kuma zuba jinin akuyar da Malam ya yanka ya tara a bokiti. Ina ajiye Safina na fita, nan na bar ita Halima tana kuka, wato Maman Safina da ta rasu. Cikin tashin hankali Baba ya miƙe tsaye tare da cewa ƙarya ne, ƙarya ne don uwarka. Baban Safina na gaskiya ya ce idan ka sake magana a wurin nan sai na harbe ka da bindiga, don na ji duk irin azabar da ka gana wa ɗiyata. Kwana a zaure ƙona ta da wuta. Ka bar min ɗiyata ta balbaɗe ta shiga duniya. Idan har ɗiyarka ta gaskiya ce za ka mata haka? Lokacin da labarin haihuwar ya same ka sai ka yi ta murna gwamna ya zo, shi da ka kyautata ma, ba ya jin ƙanka, da kuɗi da 'ya'ya ba a yi masu muguwar riƙo. Yau da ka kyautata wa Safina haƙiƙa da sai ka ji daɗi, amma da yake babu rabo don rayuwa ba ka san mai ceton ka ba. Raliya ta ce, ni kuma lokacin da Malam Nuhu ya faɗa min halin da Safinata take ciki, hankalina ya tashi sosai. Dole na sa mijina ya sake ni, kuma shi ne ya min hanya na aure ka. Na sha idan an maka nasiha za ka ji, ashe har a ranka ba ka ƙaunar Safinar. Lokacin da ka watsa mata fetur da ashana hankalina ya tashi. Tun a nan za ka gane Safina ɗiyata ce, saboda yadda na shiga cikin bala'i da ruɗanin duniya. Ni nan na dai da kaina na je na ce ma Alhaji Abu na san Safna za ta zo wurin shi, idan ta zo ya kora ta.
Kuma na ce ya tsananta kada ya bari ta zauna tare da shi, don yadda Usman ya ƙona ta na san idan ya san tana wurin shi zai iya sawa a kashe mai ita gaba ɗaya. Lokacin da Gidi ya ɗauki Safina shi kuma sai ya nuna zai wulaƙanta min rayuwar ɗiya, don na lura shi ma munafuki ne. Ni ce nan na sa Alhaji Abu ya sa Imam Malik ya ɗauki Safina na ce su gudu. Da ya ɗauki Safina kuma na ce ma Alhaji Abu ya kama Usman ya rufe shi, ya ce ya gudar mashi da ɗa. Kamar yadda yake faɗa sai ya ga bayan shi, haka muka tsara. Na ce ma Alhaji Abu ya min wulaƙanci sosai, kuma kada ya nuna ya san ni. Haka na yi ta zurubtu a gidan ina neman a ba ni mijina, kuma komai da Malam Nuhu muka shirya shi. Kuma 'yar uwata babu abin da ya kashe ta illa tashin hankalin da masifar da za ta fuskanta. Babanmu ya yi fushi da ita sosai saboda ya hana ta auren Usman, don tun farko bai yarda da ɗabi'unsa ba, amma ta kafe kai da fata sai da ta aure shi, shi ne ya hana mu zuwa wurinta, kuma ya ce kada ta zo mashi gida. Da matsala ta taso man ni ce na nemi inda take na je, na nemi alfarma. Kuma da baiwar Allah sai riga mu gidan gaskiya, 'yar tsohuwar ta ɗauki Safina, ta yi ta wahala da ita. Tsagaitawar Raliya ta yi sannan ta mayar da dubanta wurin tsohon mijinta ta ce, "Maigida, ga ɗiyarka Safina, tashi ki je wurin babanki." Wani irin ihu Baba ya yi tare da tashi ya je ya shaƙe wuyan Malam Nuhu. Baban Safina ne ya sa sojojin da suke wurin suka kama shi. Raliya ta miƙe tsaye tare da dakatar da su. Sannan ta ce, "Ni ce nan kuma na yi ma mijina waya na ce na gaji da zaman gidanka wahala. Ya turo sojoji su zo su tafi da mu a yi komai don a wuce wurin. Ka ji dalilin zuwanmu Abuja. A wancan lokacin. Na ce ma kaka ya ce an bayar da saƙo sai Safina ta zo za a ba ta. Kai kuma da yake alashamoni ne cikin daƙiƙan lokuta ka je ka samo ta." Dariya ta yi sosai sannan ta ci gaba da cewa, "Idan za ka tuna lokacin da kake cewa Safina taka, ai na faɗa maka magana, ganewa ne ba ka yi ba. Shi kuma Imam Malik abin da ya sa na ce ma Alhaji Abu a yi masu aure tare, saboda Imam ya ce min Safina ta faɗa da bakinta tana son shi. Kuma ni na ce ma Alhaji Abu shi kuma ya gwada min Imam Malik ta hanyar sa shi ya ajiye aiki, don shi ma in ga idan da gaske yana son ta." Dariya ta yi sosai sannan ta ce, "Bawan Allah kuma sai ya yarda shi ma." Kallon Baba Safina ya yi sannan ta ce, "Baban Safina ga surukanka nan fa, ni dai yanzu Usman kafin ka tafi gaskiya ka sawwaƙe min aurenka na gaji." Wani irin ihu Baba ya yi tare da sulalewa ƙasa sumamme. Baban Safina ya ce a fitar da shi, haka aka ja shi aka yi waje. Hafsat wato Raliya ta matsa kusa da Safina ta kamo ta, ta matsa da ita kusa da babanta, inda Imam Malik yake zaune ya kalla sannan ya ce, "Zo nan sirikina." Imam Malik ya tashi ya matsa. Daɗin Safina ya haɗa su ya rungume su sosai yana godiya ga Allah. Kaka ne ya ce, "Kuma wannan abun ba zai hana in yi maki hukuncin da na yi niyya ba." To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha.